Na farko dai mun godiya saboda sun taimaka mana da addu'a da shawarwari yadda Katsina za ta zauna lafiya, kuma Katsina na samun zaman lafiya. Na biyu kuma nemi alfarmarsu saboda yadda jama'a ke jin magana su, su taimaka su shaida ma jama'a cewa a ba gwamnatin haɗin kai. Wannan tafiya ta mu ce mu duka, saboda in ba ka yi amfani da malaman addini ba, da wuya a fahimci inda ka nufa. Malaman addini suna samun goyon bayan al'umma fiye da yadda gwamnati sauran al'umma ke samu. To shi yasa muke amfani da su mu gaya musu halin da muke ciki na harkar tsaro, ko mu nemi alfarmar su ƙara taimaka mana ganin an inganta tsaro a jihar mu.
Me ya fa'ida cewa sai da azumi na Ramadana ya ƙara sannan aka gabatar?
Saboda lokacin azumi kowa yana koma ga Allah, lokacin mutane na sauraron wa'azin. Amma in ba azumi ake ba, mutane ba ko sallah ba su zuwa yi. Amma yanzu da jama'a sun koma ga Allah, to sai mu amfani da wannan damar mu ma mu koma ga Allah, a taya mu addu'a, sannan kuma a taya mu faɗakar da al'umma cewa mu taho mu rungumi Allah, mu tuba. Kuma ɗan abubuwan da muke wanda muna ganin nasarar abu, ka san ba mun irin wannan taron wanda kuma alhamdulillah da aka wannan taron mun samu sauƙi. To shi za mu ci gara mu inganta. Idan muka ƙara inganta suka kuma ba mu shawarwari me ya kamata mu yi, to bi iznillahi muna fata shekara mai zuwa sai dai mu haɗu mu kanmu barka da arziki insha Allah.
Ana alakanta matsalar tsaro da ainihin duhun jahilci da ke addaba masu aikata waɗannan ayyukan. Me gwamnati ke yi domin ganin cewa ta kwarin yi musu wannan jahilci?
Na ɗaya dai muna amfani da malaman addini a faɗakar da al'umma. Ka san ce ba yanzu da gwamnatin jiha ta hana banga, abinda muka yanzu mun haɗa kai da gidauniyar Ɗahir Bauchi. Duk wani ɗan banga siyasa, duk wani ƙaura, duk wani mai shaye-shaye da ya tuba, to ya zo a je a karanta shi Ƙur'ani. So kaga mun ɗauki matakai na jawo mutane jiki, na haɗa su da Ubangiji, saboda in ba kai mutum saiti ba, duk inda ka sa shi akwai matsala.